A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da kuma saurare. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje yan uwa, kamar yadda kuke kallon mu da kuma saurare, kuna tare da Asankawi TV daga nan garin Kano, daga unguwar Bayan North West. Muna tare da ku a wannan channel mai tarin albarka, kuma muna roƙonku idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba ku dama duk lokacin da muka ɗora wani abu da zai amfanar da mu da ku duka gaba ɗaya, a sanar da ku domin kuma ku zo ku amfana. Kamar yadda yan uwa suka sani, wannan channel mai tarin albarka ya saba kawo muku karatuttuka daban-daban, har ma da abin da ya shafi raddi wa waɗanda suke ƙoƙarin tauye daraja ta Annabi alaihi salatu wassalam, da kuma abin da ya shafi fassarar mafarki da karatuttuka daban-daban dai wanda zai amfanar da mu da ku duka al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau insha Allah yan uwa, kamar yadda kuke gani, a yar takaitacciyar nasiha ce zuwa ga yan uwana yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman a samarin faida, wato a bisa wani abu da nake gani kuma bana jin daɗi, bana jin daɗi, bana jin daɗi yanayin ya ce yan uwa suke wato nuna soyayya wa janibin Shehu Tijjani da Maulana Shehu Ibrahim da sauran shekhanai bayin Allah a cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, amma sai kaga kuma su waɗannan bayin Allah ba sa karanta wuridin Shehu Tijjani. Wannan gaskiyar magana, duk mutumin da yake kaddara kansa ba Tijjani kuma baya karanta wuridin Shehu Tijjani, akwai kuskure, akwai gyara, kuma akwai yiwuwar yayi ƙoƙari yayi gaggawa ya karɓi wuridin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Idan muka duba a cikin Ruhul Adab, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa: "Nasihatun minni ila ikhwani, faltumsiku dariqatat Tijani, dariqa mahadil fadli war ridwani, ussisa bis sunnati wal furqani." Yace ina yin nasiha wa 'yan uwana, nasiha ce daga gare ni zuwa gare ku, ku 'yan uwana Tijjanawa, musamman ahalin faida. Yace faltumsiku dariqatat Tijani, ku yi ƙoƙari fa ku karɓi wuridin nan na Shehu Tijjani, istighfari da hailala da salatin Annabi alaihi salatu wassalam. Yace dariqa mahadil fadali, dariqa wannan wuridin wanda yake ɗauke da tsantsar fadala da kuma yardar Ubangiji subhanahu wata'ala. Yace kuma ba wai da ka ake yi ba, ussisa, an gina shi, bis sunnati, a bisa koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wal furqani, da kuma abin da ya zo a cikin Alkur'ani. Wato duk abin da kaga ana yi a ciki akwai dalili a zantukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato Alkur'ani mai girma. Ba wai da ka ake yi ba, ba wai da ka ake yi ba. Domin shi wannan wuridin na Shehu Tijjani wato aiki ne na nafila, aiki ne na nafila. Ba a ce dole sai kayi ba, ko kuma dole sai kayi wannan wuridin na Shehu Tijjani zaka shiga aljanna. Amma idan muka kalli hadisin Bukhari, Imamul Bukhari yana cewa wato "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." Bawana ba zai gushe ba yana kusanto ni da ayyuka irin na me, na nafila, har sai na ƙaunace shi, na so shi. Fa iza ahbabtuhu, idan kuma na so wannan bawan nawa wanda yake wato kusanto ni da ayyuka na nafila, to kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi, sai na zame masa wato a jin da yake ji da shi, wa basarahu allazi yabsiru bihi, kuma sai na zame masa wato ganin da yake gani da shi, wa yadahu allati yabdishu biha, kuma sai na zame masa wato hannun da yake wato aiki da ita, wa rijlahu allati yamshi biha, kuma sai na zame masa wato kafar da yake tafiya da ita. To ƙarshen zance Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wala in sa'alani", wallahi idan ya roƙe ni, la'udiyannahu, zan bashi abin da yake so. "Wala in ista'azani", kuma idan ya nemi tsari akan wato a bisa wani sharri ya neme ni, Allah subhanahu wata'ala ya ce la'u'izannahu, zan bashi kariya. Wannan hadisi ne na Bukhari. Na kawo wannan hadisin ne wato saboda wato waɗansu za su ce ai wannan aiki ne na nafila, bai zama dole ba, kaza da kaza. To ga abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. Kuma magana ta gaskiya in uwa, idan har da gaske bayyana soyayyar Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da kake yi Da gaske ne, to ƙarshen abin da ya kamata ka yi, wato ka yi koyi da masoyinka. Ga abin da Khalifan Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu ta'ala, Shehu Ibrahim ya ce lallai mu yi ƙoƙari mu karɓi wannan wuridi na Shehu Tijjani, mu yi ƙoƙari mu karɓa. To idan har Maulanmu Shehu Ibrahim zai yi wannan nasihar wa 'yan uwa, kuma kai ka ji a ranka har kana bayyanawa kana ƙaunar Shehu Ibrahim, to me ya kamata ka yi? Me ya kamata ka yi? Wato ka yi koyi da Maulanmu Shehu Ibrahim. Al-iqtida'u bil habibi hiya al muhabba. Koyi da masoyi shi ake kira soyayya. Koyi da masoyi shi ake kira soyayya. Don haka ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu. To abun mamaki, abun kunya, yanzu idan ka je zawiya bayan magariba, za ka je ka tarar ana karanta wuridin Shehu Tijjani. Amma abin da zai baka mamaki, majority sai ka tarar du tsofaffi ne. Ina samarin faida da suke cewa su samarin faida ne? Me isa ba za ku fito a zauna a yi wannan aikin da ku ba? Me yasa ba za ku karɓa abin da Shehu Ibrahim ya ce lallai mu karɓa ba? Wannan hanya ce mafi sauƙin saduwa da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kuna cewa kuna son Shehu Ibrahim. To halifa ne na Shehu Tijjani, kuma ga abin da ya faɗa. Ƴan uwa, abin mamaki ne. Maulana Shehu Ibrahim an yi masa wata tambaya radiyallahu ta'ala nu, wai menene hadafin waɗannan tafiye-tafiyen da yake yi ƙasashe, ƙasa daban-daban, garuruwa daban-daban? Ya ce abubuwa ne guda uku. Na farko, idan an je gari ko ƙasar da ba su karɓi musulunci ba, za mu yi ƙoƙari ne wato mu musuluntar da su. Idan ya zama da kuma mun je ƙasar da sun karɓi musulunci amma ba sa karanta wuridin Shehu Tijjani, to za mu yi ƙoƙari ne wato mu ba su wuridin Shehu Tijjani. Idan kuma muka je ƙasar da sun karɓi musulunci kuma suna karanta wuridin Shehu Tijjani, to sai mu shayar da su mai faira. Sai mu shayar da su faira. To ashe ku idan har abubuwan nan guda uku su ne hakikanin aikin Maulana Shehu Ibrahim, to ya kamata wanda ya fito ya bayyana soyayyar Shehu Ibrahim a ga yana aikata waɗannan abubuwan, a ga yana aikata wannan aikin na ƙarshe wanda Maulana Shehu Ibrahim ya ce shi ne aikinsa na ƙarshe da yake yi. Idan musulmi ne kai, a baka ɗariƙar Tijjaniya. Idan ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, to a yi ƙoƙari kuma a shayar da kai mai ruwan faira. Gaskiya akwai gyara, 'yan uwa. Waɗansu za ka gama har suna fitowa a midiya suna ƙoƙarin yin ayyuka waɗanda suna ganin dai ayyukan za su amfanar da wannan tafiya ta Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To amma abun mamaki, kai baka karanta wannan wuridin. Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Yanzu ku kwa dinga umartar mutane su aikata ayyuka na alkhairi, amma ku ba ku aikatawa. Anya ku kuna da hankali? Allah ne ya faɗi wannan magana. Amartuka alkhairu lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka istaqimi. Ni yanzu ina umartar ka, na fito a media a karɓi wuridin Shehu Tijjani, a yi wa a yi kaza da kaza, amma ni bana aikata wannan aikin. Ni me mukami na, me matsayata akan wannan? Akwai kuskure, akwai gyara, akwai gyara, akwai gyara, yan uwa. Ya kamata mu yi ƙoƙari a karɓi wuridin Shehu Tijjani, domin idan har zaka kaddara kanka ko zaka fito ka bayyana soyayyar Shehu Tijjani, ka bayyana soyayyar Shehu Ibrahim, kuma baka karanta wannan istighfari da hailala da salatin Annabi alaihi salatu wassalam, to ba za a kira ka da batijjani ba, sai dai a kira ka da me? Wato wanda yake goyon bayan Tijjanawa, supporter kenan. Lallai kai masoyin Shehu Tijjani ne, amma baka aikin da Shehu Tijjani ya zo da shi. Domin me ake kira ɗariƙar Tijjaniya? Wato aikin da Shehu Tijjani ya karɓo a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine istighfari, hailala, salatin Annabi alaihi salatu wasallam a bisa nizamin da Shehu Tijjani ya karɓo, shi ake kira Tijjaniya. To idan har wannan shine ɗariƙar Tijjaniya kuma baka yin wannan aikin, to ba za ka karɓi sunan Batijjani ba, sai dai a kira ka mai supporter. Ya kamata 'yan uwa su gane wannan. Kuma ƙarshen so da ƙaunar da za mu nuna wa Shehu Tijjani da kuma halifansa Shehu Ibrahim da ya ishara, ya yi nasiya a karɓi wannan wuridin, to mu karɓi wannan wuridin. Wannan shine abin da za mu yi. Kuma fa 'yan uwa mu gane, mu da muke fitowa a social media a zo a yi karatuttuka, a yi wa Wahabiyawa raddi, kana jin daɗi, ka yi shiya, ka yi waye da waye, har ka tsaya ka ɓata lokacinka, ka siyi data da kuɗinka, ka tsaya ka saurara ka ji daɗi. To ya kamata Ya kamata ka gane duk wannan rigimar da ake yi da Tijjanawa, gwagwagwan da ake yi da su fa ana yi ne akan me? Wato suna inkarin wannan wuridin da Shehu Tijjani ya zo da shi. In ka ba su yadda ba, kuskure ne, biɗa ne. Wai Maulanmu Shehu Tijjani abin da ya zo da shi ba daidai ba ne ba. Kai kuma ka ce kana son Shehu Tijjani, kuma kana kalubalantar su akan abin da suke kuskurantar da Shehu Tijjani. Kuma ga Shehu Ibrahim yana gaya ma usisa bis sunnati wal furqani, kuma baka yi. To kaga sunan ka supporter, amma dai ba Tijjani ba. Matukar baka wannan wuridin, akwai gyara. Magana ta gaskiya, akwai waɗanda ma suke zaka ga kamar shanai ne ko jagorori ne a tafiyar, amma ba sa zama su karanta. Magana ta gaskiya, wannan nasiha ce zuwa gare mu gaba ɗaya, musamman yan uwana samari, musamman yan uwana samari. Mu ne waɗanda ya kamata mu fito mu riƙe zawiya. Yawa, mu ne ya kamata mu fito mu yi irin wannan aikin, amma an bar tsofaffi. In ka je zaka ga a da'irar wazifa, majority zaka ga bai fi ka ga saurayi ɗaya, biyu, uku ba, amma ragowar duk tsofaffi ne. To me dalili? Me dalili? Wuridin da za a zauna bai fi a yi minti 15 ba, highest minti 20 an yi an gama. To amma kuma yan uwa, kuma a ce ba mu a gurin, kuma muna son Shehu Tijjani, anya ko wannan soyayyar? Akwai gyara, akwai gyara, akwai gyara. Mu yi koyi da abin da muke so, mu yi koyi da abin da muke so, yan uwa. Da haka wannan a gurguje nasiha ce zuwa ga yan uwa, ko in ce faɗakarwa, domin wato abin ne gaskiya ni idan na kalla bana jin daɗi, musamman idan ka je da'irar wazifa sai ka ga tsofaffi ne ba samari. To abin gaskiya ba daɗi, yan uwa. Yanzu yau idan wahabiyawa suka fito suna wato yin da'awa a masallaci, za ka je ka tarar da samari da yawa sun taru suna saurarar abin da za su faɗa, wanda kuma majority abin da za su faɗa fa za su kuskurantar da sufaye ne. Kuma wannan abin da suke suna ƙoƙarin wato koyar da su ƙiyayyar sufaye, waɗanda kuma su ne haƙiƙanin waɗanda suke shiryarwa zuwa ga me? Bin Allah da manzo Allah sallallahu. Kamar yadda malamai suke faɗa, at-tasawuf huwa istirsalun nafs ma'alla ala ma yuridu la ala ma turidu. Shi abin da ake kira sufanci shine wato ka dandake ruhi, ka kora shi zuwa ga hadarar Allah da manzan Allah sallam, a bisa abin da Allah yake so, a bisa abin da manzan Allah sallam yake so, ba kai abin da kake so ba. To menene dalilin da isa mu ba za mu fito ai wannan aikin da mu ba, ƴan uwa alin faida, samarin faida? Ya kamata gaskiya a gyara. Nasiha ce zuwa ga ƴan uwa gaba ɗaya, da ni kaina ina mana nasiha. Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu alkhairin da yake cikin wannan faida. Allah ya tsare mu daga dukkan sharri, albarkacin shugaba, mafaka, matsira, madafa, majingina, abin gadara, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi ka qadari wa miqdaril azim. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.